Kanawan dai sun fusata ne bayan irin matsin rayuwa da aka shiga sakamakon canza tsofaffin kuɗaɗe da ake yi a faɗin ƙasar baki ɗaya. Wanda haƙiƙa hakan ya jefa dubun dubatan al'umma cikin matsanancin halin rayuwa. Baya ga irin sauran tsare-tsare na wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari wanda ta jefa dubun dubatar talakawa a cikin yanayin ni'yasu. Ko a kwana biyun da suka gabata ma, shugaba Muhammadu Buhari ya fuskanci irin wannan ƙalubalen a yayin da ya kai ziyara jihar Katsina, inda aka samu al'umma suka dinga jifan tawagar motocinsa. Duk wannan ƙofular da mutane suka yi baya rasa nasaba da yanayin da suke ganin Muhammadu Buhari a matsayin jirgin ceto wanda zai iya fitar da su daga ƙangin matsin rayuwa da suka shiga da shugabannin baya suka saba jefa su a cikin ƙasar. Sai dai kuma yayin ana zaton wuta a maƙera, sai ga ta a masaƙa. Muhammadu Buhari da ake ganin shine zai zama jirgin ceto ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, sai gashi ya kasance dalilinsa ana ƙara shiga matsin rayuwa a cikin Najeriya baki ɗaya. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Baba Suda TV, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ingantaccen labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.